Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 43. Tun jiya da safe da na kawo mana abin karya ban sake fita ba, kuma ba mu ci komai ba tun jiyan. Umma ma bata aiko mana abincin ba, ko dai tana ɗaukan ba ma gidan ne. Yar dariya yi sannan ya ce tana sana sarai, kawai ba ta son ta takura mana ne, kuma ta san inda muna buƙatar abincin za mu yi magana. Jimtai tana nazari, zuwa can ya ce, to yanzu ya Umar, karfa Umma ta ji shirin mu yayi yawa ta zargi wani abu. Kamar me? Kawar da kanta tai tana faɗin, ai ka sani ni wallahi zan ce tun jiya da safe fa, kawai sai ta ganni yanzu. Yanzu ma ba fita zaki yi ba, sai mun yi bacci mun tashi tukunna. Gaskiya ni dai yaya Umar tafiya zan yi, yunwa nake ji. To bara na yi waya, Umma ta aiko mana da abinci. Waya ya ɗaga ya kira lokacin kusan 11 na safe, da saurin Umma ta ɗauki wayar, domin har ta fara tunanin suna da rai ko babu. Ina kwana Umma, lafiya lau, ya kwanan gidan? Lafiya lau, ya faɗa, sannan ya ce, Umma yarinyar ki na jin yunwa. Kai fa? Umma ta tambaya cikin ɗan murmushin mamakin dattijan. Ni ma ina ji kaɗan amma. Dattijo manya, to za a kawo muku. Kashe wayar yayi bayan yayi mata godiya. Tunda ta aika musu da abincin bata sake jin ɗuriyarsu ba, don haka Umma take ta mamakin munafikin yaro. Dattijo ne ya shigo gidan bayan ya dawo sallar la'asar. Mama ya gaidar ta amsa tana goye da Umar. Sannan ya wuce ya shiga ɗakin Umma. Bayan sun gaisa ta ce, ina Asma'u? Tana ɗaki. Taɓa baki Umma ta yi ta ce, to Allah ya kyauta, ya jikin naka? Na ji sauƙi ai. Miƙewa yayin da Umma ta bi bayansa da kallo. Dattijo kuwa yana shiga ɗakin ya kalli Asma'u da ke zaune tana matsa wayar ta ya ce, ki je ki gaida su mama, sai ki kawo min jiniyo. Wayar ta ta ajiye ta fita. Mama ta fara gaidawa sannan ta wuce ta gaida Umma. Ikon Allah, yau ta kasa haɗa ido da Umma. Ita ma Umma ta kula yau Asma'u kunyanta take. A ranta ta ce, lallai Asma'u an yi hankali. Ɗauke idonta ta yi a kanta, wai ko za ta saki jikin, amma sai ƙara sinne kai take yi. Zuwa can Umma ta gaji da zaman shirin ta ce, saki jikinki Asma'u, ki zo ki wuce ciki. Idonta a ƙasa ta ce, cewa in kai masa jiniyo. To je ki karɓo sa ki kai masa. Miƙewa ta yi a sanye yayin da Umma ta riƙe baki. Bayan ta ga fitan Asma'u ta ce, wannan yarinyar ko za ta bani haɗin kai? Ita kuwa Asma'u tana shiga ɗakin gaisawa suka yi da Zainab da ke kwance, sannan ta isa gaban mama ta ce, mama, yayi Umar ya ce in ɗauko masa shi. Ya tsina fuska ta yi, ke ban son ki ni bibi da rawar kai. Wuce ki bani guri. Jim Asma'u ta yi tana kallon ta tsabar takaici kamar ta rufe mama da duka. Cikin kau da kai ta ce, to ni ina ruwana, aiko na aka yi ai. Cikin bambamin faɗa ta ce, za ki min rashin kunyan ne fitsararriya mara ɗa'a. Tsaye Asma'u ta yi ta yi tana mimi da baki kamar mai shirin mayar mata da magana. Don haka mama ta ci gaba da faɗa har Umma ta jiyo ta fara faɗin, yaya ne, me yake faruwa? Cikin hargagi mama ta ce, rashin mutunci da ɗiban albarka ta zo yi min ɗaki, ita ba kunya gare ta ba. Ke Asma'u, ashe baki da kunya, zo ki wuce. Umma ta ce cikin bada umarni. Idan Asma'u cike da hawaye ta ce, Umma me na ce? To ban ce komai ba, kawai ta tsane ni ne. Katse ta Umma ta yi, ban tambaye ki ba, fito kawai na ce. Fitowa ta yi fuhu ta nufi ɗakin dattijo yayin da Umma ke faɗin, tafi a hankali, riƙa kallon gabanki. Haka ta faɗa wa dattijo ɗakin cikin hawaye, wuce shi ta yi ta zauna a gefensa ta yi tare da share hawaye. Cikin kulawa ya ajiye wayar ya riƙo kafaɗanta, yaya aka yi, me ya same ki? Mama ta ƙi bani shi. Ta bashi, ta ƙi baki shi? To akan me? Hawaye ta share, ta kasa cewa komai, don haka dattijo ya miƙe kawai ya fita. Ita da Umma ya samu bai san zancen da suke ba, amma suna ganin sa suka yi shiru. Yaron ya miƙa hannu ya amsa hannun mama. Me yasa kika hana Asma'u ɗanta? Ba ɗanta ba ne dattijo, ga uwar shi can kwance. Sosai ya kallo mama cikin mamaki ya ce, ba ɗanta ba ne, to ni fa? Wacce irin tambaya ce wannan dattijo? Yana da wani uban da ya wuce ka duk faɗin duniyar nan a yanzu? In dai haka ne, To akan me Asma'u za ta kasa zama uwa a gare shi? Wai me yake faruwa ne? Ni ban gane ba. Umma ce ta ce, ai ba za ka gane ba dattijo, kai dai tun da ka ɗauki yaron to ka je abinka. Kallon mama yayi cikin ido sannan ya fice, yana komawa ɗakin ya nufi Asma'u da yaro yayin da yayi saurin riƙe hannunta. Ni babu ruwana da shi. A'a, kar mu haka da ke, kar ki ce za ki yi fushi, kin ji ko? Abdullahi ni da ke ya bar wa amanan yaron nan, don haka ki bar fushi da shi, kin ji ko? Amshi nan. Yaron ya ɗaura mata akan jikinta yayin da ta yi saurin tare shi. Kallonta yayi ya ce, to saki ranki mana. Dan duba mana da wa yake kama, ni ko ke? Murmushi ta yi ba tare da ta shirya ba sannan ta dubi fuskansa ta soma ta kuma ta kalli ta Umar ƙaramin ta ce, to ai ni ban ga tawa ba. Miƙewa dattijo ya ce, to mu je ɗaki mu duba mana. A'a, ba sai mun kalli madubi ba, kai ne madubi na, ni ce taka kawai. Lumshe ido yayi sannan ya ce, ni ban san kalan wannan wasan ba, koya min. Kallon yaron ta yi sannan ta kalli dattijo ta ce, giranku iri ɗaya. Murmushi yayi sannan shi ma ya kalli yaron ya ce, kuma fa da gaske ne. Eh mana, to kai ma dube ni, duba ni. Kallon ta yayi sannan ya kalli yaron ya ce, bakin ku iri ɗaya. Wallahi ba wani nan, daman can ka sawa baki na ido, irin bakinka ne da shi, ni kuma ta hanci kaɗai muka yi kama. A'a sam, ka ji min yarinya da wayo. Ya fi ki hanci, maganar gaskiya irin hancin Abdullahi ne, kuma hancin Abdullahi irin nawa ne. To ai ni na fika kama da yaya Abdullahi, wallahi ko baba ma yana faɗa. Kuma a je a tambayo shi. To shikenan na ji, na ga idonki ya fara yin ja, kar ki yi kuka. Wasa ya fara ma yaron, da ganin yadda yake kasan ba sabawa yayi ba. Idon Asma'u ne ya cika da hawaye. Take a ranta take faɗin, da babansa ne da ya ga wasa har da hauka. Hawaye ne suka zubo mata a daidai lokacin da dattijo ke faɗin, Asma'u koya min yaya zan yi in sa shi dariya. Da sauri ta share hawayen sannan ta ce, rawa za ka masa. Ɗaga shi ya yi, wai shi a dole rawa yake masa, yayin da Asma'u ke fakar idonsa tana share hawaye. Zuwa can ya ce, baka iya, ta ce baka iya komai ba, daman ka bar wahalar da kanka domin bai isa dariya ba. Jikinta ya ɗaura mata yaron sannan ya miƙe yana faɗin, kika bar ni ina wahala. Juyawa yana faɗin, bara na yi wanka, ki mai da shi sannan ki ce wa Umma gobe za mu wuce. Tun da Inna ta koma gida kuka take, maganar da ta ji Asma'u da dattijo na yi ta ɗaga hankalinta, cikin kuka take faɗin, ni ko wace irin uwa ce wannan yar, ita kenan mun ƙwara ɗaya, na gagara kula da ita. Asma'u ni ya kamata a ce ta gaya mawa tun ranar da ta ji an ɗaura mata aure da dattijo, yanzu inda a ce ta je masa da ciki lallai da abu ya lalace. Tunawa ta yi ranar bikin Asma'u ba ta sallah sosai, ta shirya yadda za ta ci uban Asma'u, inda wata maganar ce ba za ta yi shiru ba ai. Tunda Asma'u ta shigo yau Umma ta killace ta, sai dare ta gaya mata ya ce gobe za mu tafi. Kai tsaye Umma ta ce zai tafi dai, ke ma kina nan har sai kin haihu. Bata sake magana ba har Umma ta sake cewa ko kin fi son ki bi shi. Kai tsaye ta ce a'a. Washe gari misalin 8:30 dattijo ya shigo ɗakin Umma cikin shigar kayan aikinsa. Ganin Asma'u a kan gadon ya sa shi faɗin, a'a, har yanzu baki shirya ba, zuwa ina? Umma ta tambaya cikin mamaki ya ce, bata gaya miki za mu tafi ba yau? Babu inda za ta, ka je abinka, tana nan har sai ta haihu. Umma kenan, na ga dai cikin bai tsufa ba ko? Ni babu ruwana da tsufansa. Yanayin yarinyar nake dubawa, tunda ta yi auren nan ba ta da wani kwanciyar hankali. Jim yayi sannan ya ce, ni ma ai bani da kwanciyar hankalin Umma, ki sa ta ta tashi mu tafi don Allah, yanzu sai ki bari in koma gida nan ni ɗaya. Eh, me a ciki? Da can kai da wa kake zaune? Yanzu dai Umma kina nufin in wuce kenan? Eh, ka wuce, akwai maganar mu ta kwanaki da ka ce in samo maka yarinya ka ƙara da ita, to na samo maka. Cikin sauri ya kalli gefen da Asma'u take sannan ya ce, Umma ki bari kar yarinyar can ta ji na fasa ni. Baka isa ba sai ka yi, wuce, kana ɓata wa kanka lokaci. Ni kuma ka biya ka gaida Hajiya, an ce har yanzu bata bar kukan rasuwar Abdullahi ba. Ni ban inda zani, wannan matar ba ta da kai, ta cika masifa, haushi take ban.
Oho, kar ka je ɗin, idan baka je ba ubanka ya je, shi ya zamar masa dole. Asma'u kuma babu inda za ta. Wallahi Umma ba zai yiwu ba, ki ma bar wannan maganar. Ni guna jiya ta tare. Ni guna jiya ta tare. Yaya ma za a yi dan Allah a min haka? A ce kuma daga tarewar amarya jiya yau yau kuma a ɗauke ta? Kau da kai Umma ta yi sannan ta ce, rashin kunya za ka min ne? A'a, amma dai ki duba don Allah. Miƙewa ya fita jikin shi babu ƙwari, sai da ya shiga ɗakinsa sannan ya tabbatar da gaske Umma ke yi. A fili ya ce, ai kuwa babu inda za ni, ƙafata ƙafarta wallahi, akan wani hujjar za a riƙe ta? Botirin rigarsa ya fara buɗewa tare da jifa da ita kan kujerar, sannan ya zauna yana mai fesar da iska bakinsa. Abdullahi ne ya faɗo masa, ina ma yana nan da sun yi hira ya ɗan ji sanyi. Tsaki ya ja a fili sannan ya ce, waye zai cike min gurbin ka Abdullahi, ɗan uwana ɗaya tamkar da dubu? Tuna abin da ya faru tsakaninsa da Asma'u ya sa shi sakin wani tsaki tare da kawar da tunanin cikin sauri. Da yana da akwai yadda zai yi da ya goge wannan labarin a kansa. Tsaki ya ƙara ja tare da faɗin, wawuyar yarinya kawai. Tunanin ya sake kawarwa sannan ya yi saurin miƙewa ya nufi ɗakinsa. Dattijo, dattijo, wai ina labarin tafiya ne? Jin muryar Umma bakin ƙofar sa ya sa shi fitowa cikin sauri ya ce, Umma, in je ina? Ni ina nan gaskiya. Kana nufin ba za ka koma bakin aikinka ba? Ni ɗaya Umma? Eh, ƙaramin yaro ne kai. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ce, don Allah Umma ki bar jamin rai. Na san akan kalamina na baya kike min haka. Ni na riga na janye Umma. Ina sam, sai da ka sa na nemo yarinyar. Kash, yi shiru Umma, kar ta jiyo ki. Wallahi yarinyar nan bala'in taurin kai gare ta. Kar ki haɗa ni da ita. Juya Umma ta yi abinta, ganin har misalin 11 na dare Asma'u bata shigo ba ya sa shi ya kasa haƙuri har ya kira Umma cikin waya. Jin ya yi shiru Umma ta ce, yaya aka yi? A'a, daman cewa ne ko kin manta ina gari ne. Ban mance ba, ina sane. Menene ba a kawo maka menene ba an kawo maka abinci ba? Jim yayi zuwa can ya ce, dare yayi, Asma'u ko ta gaida ni, kuma kin san sabo da ita. Ikon Allah, Umma ta faɗa cikin ranta, ban taɓa sanin haka dattijo yake ba sai yanzu. Dakewa ta ita ce, kuka za ka yi ne? To Umma, in ban miki kuka ba wa zan mawa? Abdullahi da nake mishi baya nan, shikenan na zama maraya. Zazzaɓi ma nake ji yanzu haka. Ai kuwa ba zan turo mara lafiya jinya ba. Ni za ka kashe da daɗin baki? Kashe wayar ta yi, bata jira abin da zai ce ba. Kallon wayar yayi sannan ya kira Asma'u. Umma da ke kusa da ita ba ta jin me take cewa cikin wayar. A ranta take cewa, wai yaushe yarinyar nan ta iya irin wannan abubuwan da faɗar magana kawai take wadda sai ka kula ka kasa kunne kake ganewa me take cewa. Shi kuwa dattijo tambayo yake wa Asma'u, me kika ci, me kika sha? Daga can ya fara cewa, wane irin kaya ne a jikinki? Ni rigar bacci ce. Daidai ina take? Oho, sai dai ka zo ka gani. Ba za ki gaya min ba? Santsi gare su ko taushi? Ya Umar, ka zo ka kalla mana. A'a, ni tsoron Umma nake ji. Kina kusa da ita ne? Eh, ba zan zo ba gaskiya. Ke ki dan fito mana, ki ce mata za ki fitsari. Ai ni na yi tun ɗazun. Yaushe za ka tafi? Gobe insha Allahu, amma sati ɗaya zan yi in zo mu tafi tare. Idan zan dawo zan miki tsarabar kayan kyau. Ban san irin wadda kike amfani da shi. Wanne iri kake so to? Cikin karya murya ya ce, ni na fi son 'yan iska ko matsiyata. Dariya Asma'u ta yi cikin tsananin fara'a ta ce, kai ko kin ga laifina? Faɗi wanne kike so a ciki. A'a, ni wallahi duka ban so. Wai dama haka kake? Na wuce haka Asma'u, idan muna tare zaki sani. Allah bana so yaya, ka bari har na haihu sai ka sawo min ko annaye ne lokacin ina so. Haɗe fuska yayi kamar tana gaban shi sannan ya ce, kina son ki ce min arne ne ko? Idan kina sha'awan faɗi ki faɗi. Ai mai hali baya barin halinsa. Ni ba wani nan daga magana. Yaya Umar, ka san me? A'a, ina jin ki. Au na fasa, idan ka dawo zan faɗa maka. Kina nufin kin amince kenan in tafi ni ɗaya? Ni nake miki gobe ƙafata ƙafarki.
Ni ba irin mutumin da ake riƙewa mata ba ne. Juyawa Asma'u ta yi ta kuma kace, ƙafarka ƙafata, wasa nake miki yanzu dai kawai kin min kwalliya in gani kafin na wuce. Ya fi min komai, ki sa kayan mutunci, ina nufin riga da zani, ki karkace ɗauri. Kanta tsaye ta ce to. Haka ko aka yi. Washe gari da sassafe ta matsa wa Umma wanka za ta yi. Bayan ta yi wankan ta shirya ta koma gadon, idon ta biyu ba bacci take ba, domin zuwa wannan lokacin 7:30 ta yi. Ta san yana dab da shigowa. Sai misalin 8 da wasu mintuna ya shigo. Tun da Umma ta kalle shi sau ɗaya ta ɗauke kanta. Ina kwana, Umma? Lafiya lau, ya kwanan gidan? Umma, ga gidan can a gadonki, can gidan ba kowa ai. Rintsa ido Umma ta yi jin sautin muryar dattijo, domin ba ta raba ɗayan biyu, rashin kunya zai faɗa. Rasa abin ce masa ta yi, don haka ta share shi. Juyawa ya kalli Asma'u ya ce, har kin shirya ko? Daga nesa ta ɗaga masa kai cikin fakar idon Umma. Shi ma kallon sa ya mayar wa Umma, sannan ya ce, Umma, kin gani za ta bi ni, tana so mu je tare fa. To masu sauraro, bari mu dakata nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.